أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, mas'alar Salatul Fatihi da haɗa ta ko gwada ta ko kwatanta ta da Salatu Ibrahimiyya. Jama'a, wannan karatun ba wannan mas'alar ba mas'ala ce ta wasa ba. Domin a duk lokacin da ka ɗauki wani abu na Tijjani ka zo kake neman ka kwatanta shi da na Annabi, a nan gurin a matakin farko dai ka yi wa Annabi rashin ladabi. Ƙoƙarin kambama Tijjani da ka nuna wa duniya waye shi ya sa kuma kai ka rena ma'aikin Allah. Kuma zahirin gaskiya, idan ba jahilci ba irin na awam da waɗanda ba su je makaranta ba, wanda an zo an nuna musu salatin Annabi ɗin salati ne ba komai, su ci gaba da yinsa a matsayin salatin Annabi a babin ibada. Waɗansu an ɗauki hankalinsu da wannan ɗin sun yadda kuma suna nan suna ci gaba da yi. Amma wallahi wanda duk ya yadda da Salatul Fatihi yana sane, to ya sani cewa sun raba gari da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba za ka iya amincewa da Salatul Fatihi ba. Akan ilimi nake maka magana, sai idan kun raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda duk yayi imani da cewa Salatul Fatihi salati ne da za a nemi ladan Allah da shi, ya yadda da cewa salati ne karɓaɓɓe a gurin Allah, to kai tsaye ya sani ya yi wa Allah ƙarya kuma ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Don haka haɗarin da yake cikin shi Salatul Fatihi, ko baka gwama shi da Salatu Ibrahimiya ba, to shi akan kansa in ka yadda da shi ka yi wa Allah ƙarya, ka yi wa manzon Allah ƙarya. Saboda haka ƙaryayyakin da suke a ƙarƙashin Salatul Fatihi wallahi ba za su ƙirgu ba. Na yi ƙoƙarin ni in ƙirga iya ƙaryar da take a ƙarƙashin Salatul Fatihi, wallahi ba za ta ƙirgu ba. Ɗaya daga cikin ƙaryar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin Salatul Fatihi, gashi nan a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, shine a hannu nan zan karanta. Bayan Shehu Tijjani ya yi bayani, ya yi lissafi na falalar Salatul Fatihi, daga cikin falalolin da ya ambata, na ɗaya ya ce duk wanda ya karanta Salatul Fatihi sau ɗaya, idan bai shiga aljanna ba, to ya ci kwalar mai Salatul Fatihi ɗin a gaban Allah. Wai saboda tsabar yanke hukunci na tabbas ne duk wanda ya karanta Salatul Fatihi sai ya shiga aljanna. Don haka ya faɗi wannan magana, ya ce wanda ya taɓa karantawa sau ɗaya in bai shiga aljanna ba, ya riƙe mai ita a gaban Allah. Ɗaya kenan. Abu na biyu, faɗinsa cewa Salatul Fatihi ɗin ta fi dukkan wani salati a duniya, ta fi dukkan wani tasbihi a duniya, ta fi duk wata kalma da za a faɗa ta tahalili, ta fi duk wata kalma da za a faɗa ta ƙaddasa Ubangiji da tsarkake shi. Salatul Fatihi ta fi wannan. Biyu kenan. Na uku, ya ce Salatul Fatihi ta fi ibadar da mutum zai yi, dukkan wata ibada da zai haɗa ya yi ta shekara 128. Salatul Fatihi kafa ɗaya ta fi ibadar da mutum zai yi ta shekara 128. Bayan wannan ya zo ya ce Salatul Fatihi ta fi mutum ya yi katama Ƙur'ani, ma'ana ya karanta Alƙur'ani ya sauke, ya sake saukewa har sau 6,000. Duka wannan Salatul Fatihi ce take da wannan ladan. Bayan wannan ya zo ya ce Salatul Fatihi ta fi ƙafa ɗaya, ta fi da a ce za a samu wata al'umma, al'ummar 100,000. Wannan 100,000 ɗin suna da ƙabila 100,000. Wannan ƙabila 100,000, a cikin kowace ƙabila akwai mutum 100,000. Wannan mutane 100,000 sau 100,000, kowanne ya rayu a duniya shekara 100,000.
Idan ya shekara 100,000 a cikin shekarunsa kullum yana yin salatin annabi, wani salati da ba annabi ba yana yin kafa 1000, yayi 1000 yau, yayi 1000 gobe, yayi 1000 jibi, har ya shekara 100,000 a duniya. A haɗa total ɗin waɗannan salatan da suka yi, ya ce ba su kai salatul fati ƙafa ɗaya ba. Da na yi lissafi abin da ya kama wajen tiriliyan 1 da miliyan 20, in kai wani salati da ba salatul fati ba sau tiriliyan 1 da wani abu a sama, to bai kai muƙamin salatul fati ba. Duka waɗannan ya farfaɗa, waɗansu kaɗan ne na karanto. To sai ya zo sai ya ce wai shi shehun da ya faɗi wannan roman, ya faɗi wannan falalar, ya faɗi wannan abin da ya zarce ma hankali, ya ce da ya faɗa, ƙultu li sayyidina radiyallahu anhu, sai na ce da shi, in ji wanda ya tattara littafi, shi littafi wannan littafin da yake a nuna kamar yadda su masu fannin suke faɗa, ba Tijjani ne ya rubuta shi kai tsaye ba, bal inna ma almajirinsa ne ya tattara maganganunsa ya littafin. To shi mai tattara littafin ne ya tambayi shehun da kansa, ya ce da na ji wannan falala, na ji wannan abubuwa da aka kwaso, sai na ce da shehun, na ce da shugabana, Allah ya ƙara masa yarda, hal kana sayyidul wujud alimin bi hadha al fadl al mutaakhir fi waqti? Wai do Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya san wannan falalar wacce ta zo daga baya ake yin bayaninta? Shi a zamaninsa ya san da wannan abin? Babu shakka wannan tambaya ya kamata a yi ta. Ba hadisi, ba aya, ba a haɗa zamani da manzon Allah ko kusa ba, ba a haɗa zamani da waɗanda suka haɗa zamani da manzon Allah ba, amma an zo ana ba da labarin abin da za a bayar na lada, abin da za a samu na daraja, abin da za a yi kaza, har ma abin da ya samo daga asali daga Allah ɗin shine karatun Qur'ani. To wannan abin har ya zo ya tsallake shi, ya wuce shi, ya linka shi, ya sake linka. Don haka sai na tambayi shehu na ce wai manzon Allah ya san da wannan zancen? Ku bari ku ji abin da ya ce da shi. Shi yasa na ce muku ƙaryayyakin da aka yi a ƙarƙashin salatul fatihi kaɗai Allah ya san guda nawa ne, sai waɗanda suka faɗa su suka san guda nawa ne. Sai ya ce na'am, huwa alimun bihi, manzon Allah ya san da wannan falalar da wannan roman na salatul fatihi, manzon Allah ya san da shi. Kaga ƙaryar da aka yi wa manzon Allah ta farko kenan. Manzon Allah ya san da falalar da aka bai salatul fatihi, haka yake. Qultu, to ɗalibin sai ya ce da shugaban nasa, shehun malami, lima lam yazkurhu li ashabihi? Idan manzon Allah ya san da falalar salatul fatihi ɗin nan, me yasa manzon Allah din bai bayyana, bai ambata wa sahabbansa ba, ridwanullahi alaihim ajma'in, yarda Allah ta tabbata gare su baki da? Lima fihi min hadha alkhair allazi la yukayyif, saboda abin da yake cikin salatul fati din na falalar da na alkhairin da ya fi ƙarfin a ce ga yanda yake. Ƙala, sai ya ce mana'ahu amrani, abin da ya hana manzon Allah ya yi wa sahabbansa bayanin salatul fati da ladanta da romanta, al'amura ne guda biyu. Allahu akbar. Sai ya ce al'awwal, na farko, annahu alima bi ta'khir waqtihi wa adamu wujudu man yadhharuhu Allahu ala yadayhi fi zalika alwaqt. Sai ya ce wai abin da ya jawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wannan bayanin ba ga sahabbansa, wai ya san cewa shi wanda salatul fatihin za ta bayyana a hannunsa zai zo a lokaci ne na ƙarshe, ma'ana a makare. Tunda zai zo a ƙarshen lokaci, su kuma duk taron sahabbai babu wanda karansa ya kai tseko, ba wanda girmansa ya kai a bayyanar da salatul fatihi a hannunsa. Don haka aka jinkirtar da maganarta da bayaninta har sai wanda ya cancanci ta bayyana a hannunsa ya zo. Allahu akbar. Kaji ƙarya ta ɗaya. Ya ce wannan shine dalilin da ya sa manzo Allah bai wa sahabbansa bayanin wace ce salatul fatihi ba a wancan lokacin, domin wanda girmansa ya kai salatul fatihin ta bayyana a hannunsa bai zo ba, sai nan gaba zai zo, sai shekara ta 1150. Ya ce abu na biyu, Abu na biyu da ya sa manzon Allah sallam bai bayyana ba a wancan lokaci, sai ce annahu law zakara lahum hadha al-fadl al-azim, yanda al'amarin yake, da manzon Allah ya bayyana wa sahabbansa wannan falala mai girma ta Salatul Fati, da manzon Allah ya bayyana musu, to abin da zai faru shine, da manzon Allah ya bayyana musu wannan falala mai girma, to lashadda hirsihim, afwan, fi hadha al-amal al-qalil, da manzon Allah sallam ya bayyana musu wannan falala mai girma fi hadha al-amal al-qalil, akan wannan aiki dan kaɗan wanda zaka yi shi ka samu ladan da ya shallake hankali, da ya bayyana musu, la talabu minhum, ay la talabu minhu an yubayyana lahum, da sun nemi ya bayyana musu a hannun wa Salatul Fatih za ta bayyana, li shiddati hirsihim alal khairi, saboda tsananin kwaɗayin su akan alkhairi. Lam yakun zuhurihi fi waqtihim, shi kuma Allah bai shirya cewa bayyanar wanda Salatul Fatihin da za ta bayyana a hannunsa, Allah bai shirya cewa zai bayyana a wancan lokacin ba. Wannan ne dalilin da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din ya ki faɗa musu. Wala hadha lam yadhkuruhu lahum, saboda bai haka bai ga musu ba. Wa nazaran akar, ya ce hallau wani nazarin daban, ghair ma taqaddama, banda wannan dalilai da muka faɗa guda biyu. Yace huwa anna Allah tabaraka wa ta'ala, shine Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki lima alima du'uf hadha zaman, saboda sanin da yayi na raunin mutanen wannan lokaci, wa ma hum alaihi min at-takhlit wal fasad, da abin da suke akai na daga cakuɗa abubuwa da barna. Sai Allah ya ji kansu, rahimahumullahu, sai Allah ya ji kansu, wa jada alaihim bi khairin kasirin, sai musu baiwa da wani alkhairi mai yawa, fi muqabil amali yasir, wanda zai dauranci aiki ɗan kaɗan a samu lada da yawa. Wai ragwancin waɗannan mutanen wannan lokaci da ɓarnarsu yasa Allah ya ba su Salatul Fatihi domin ta zamanto aiki ɗan kaɗan za ka yi ka samu wani lada wanda zai yi overcoming ɗin wannan ɓarnarka da wannan laifi naka da wannan ragwanci naka, ta zamanto ita ce za ta dauranci wannan. In ji shi abin da ya ce kenan. Allahu akbar. Sai ce abin da ya sa yaktasu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓantar wanda ya so da rahamarsa, fil waqtin ladhi yasha, a lokacin da ya so. Wala yuqalu, ba za a ce ba, inna khabarihi ba'da mautihi, labarin manzon Allah bayan ya mutu, kun gane, ka kabarihi fi hayatihi, kamar labarinsa ne a lokacin da yake da rai. Bal huma siyani, ma'ana ba za ka ce ba wancan labari da ya faɗa a yana da rai yana da bambanci a in ya mutu. Wai maganganun duka ɗaya ne. Yanzu ma manzon Allah ka iya yi mafarki da shi ya baka labari, to ba za a fifita wannan labarin da labarin da ya faɗa yana da rai ba a lokacin da aka rubuta. Ma'ana zance wannan mafarki ne fa kai tsaye, to daidai yake da abin da manzon Allah ya faɗa sahabbansa suka rubuta. Abin da yake so ya faɗa mana a nan kenan. Don haka dai jama'ar Annabi, ko shakka babu wannan yi wa Allah ƙarya ne kuma yi wa manzon Allah ƙarya ne. Ba ai haka da manzon Allah ba. A ce wai Salatul Fati da wani mutum ya kirkire ta bayan shekara 1150 tukunna aka haife shi. Da aka haife shi din sai ya zo ya kirkiri wani abu, wai kuma har aka tambayi Annabi, wai Annabi ya ce ya san da wannan abun, amma ga dalilin da yasa ya ɓoye wa sahabbansa, bai faɗa musu ba. Sai wani mutum da ya bayyana a duniya bayan shekara 1150. Ya kamata 'yan ɗariƙa ku ji tsoron Allah, ku daina wa manzon Allah ƙarya. Wallahi ran da za ku je gabansa ba za ku iya kare kanku ba. Kai ka san dai Allah ba zai tambaye ka ba me yasa kace kaza, ka ce mafarki ne shine madogara ta, mafarkin wani ai hujja ne ko mafarkin wani hujja ne. Allah ka tsare mu daga yi wa manzon Allah shari da kage da yi masa ƙari a cikin saƙon da ya isar da shi a daidai, A zo a jirkita shi, a kawo waɗansu baƙin abubuwa daga ƙarshe kuma a ƙoƙarin a wanke kai daga abin da aka ƙirƙira aka kawo shi. Maimakon a ce Allah, Allah na tuba, tunda yanzu mutane kansu ya waye, sun yi karatu sun gane, maimakon ku dawo ku tuba kuma kun zo kuna ƙara yin ƙarya wa manzon Allah domin ku kare wata ƙaryar. A yi wa manzon Allah ƙarya dan a kare wata ƙaryar. Wannan shine abin da ake yi a nan gurin. Babu shakka, kamar yadda na faɗa a farko, babu wani mutum da zai imani ya yadda da Salatul Fati salatin manzon Allah ne, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba in dai kayi ne a bisa ga ilimi. Wallahi hakan ba zai yiwu ba sai kayi wa manzon Allah ƙarya. Yanzu kuma gashi ƙaruwar lahi an zo duk wannan ƙarya an rintse ido akan ta, kuma ana cewa a'a, Salatul Fatihi din ma ya fi salati Ibrahimiyya, salatin da manzon Allah ya koyar da bakinsa. Yanzu salatin Tijjani ya fi nasa. Ko ka faɗa ko baka faɗa ba, in ka ce Salatul Fatihi ta fi salatul Ibrahimiyya, kana ce mana ne Tijjani ya fi annabi. Wannan shine zancen gaskiya. Koyarwar Tijjani ta fi koyarwar annabi, don haka Tijjanin ya fi annabi. A taka a hankali. Allah ta'ala ya datar da mu, ya ba mu ikon tsayawa akan sunna, ya ba mu ikon kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullah.